محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya daidai da 14, 15 ga watan 7, shekara ta 2013. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin tafsirin Sa'adi, kamar da aka saba, za mu tashi yau bi idinillahi ta'ala a juzu'i na biyu na aya ta 219 ko zuwa da 20, wato wa yas'alunaka madha yunfiqun. Amma ka karanta jiya ko? A maimaita insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Kafin jin abin da malam ya ambata mana na fassarar waɗannan ayoyi, daga cikin tambayoyi da suka zo mana, na farko wani na tambaya akan abin da malam Sa'adi ya ambata a darasinmu na jiya da makaranta, annard wa shatranj, me bambancin wannan da wancan? An ce nard yana na ciki a littafin ko kuna kun ga wurin. Nard shine dice na ludo, wasan ludo da ake, yana da ɗan dice da ake kaɗawa a watsa ko mai lambobi cube guda fuska shida, kowace akwai lamba ko ɗigo wanda yake wakiltar lamba 1, 2 har zuwa 6. To wannan wasan shi ake ce ma nard in kana karanta da Larabci. A shatranj shi kuma shine wasan da suke ce ma chess game, wanda ake yi a wani ɗan tebur. Mun san akwai drought da ake ko da yan kwankwalaci na katako ƙanana. To akwai kuma wanda suke na da can tsoho, ko da ke har yanzu ma akwai shi, na hoton sarki da mace da miji da sojoji da mai haka, sai a ɗauka wani ana sawa, ana yin shi ma ɗan board ne, za ka gan shi an yi ɗan tebur da zanen fenti launin baƙi da fari haka, mai abin nan gida guda 64, 8 sau 8. To haka suke yin wasan, shi ake ce ma ash-shatranj. Asalinsa shi ma wancan annard din asalinsa wasa ne na ƙasar Iran. Mun san tsohon civilization ne da su da daddu. Wani sarki nasu Annar Dashir, Annar Dashir shine fito da shi, shi yasa ake cewa wasan annard. Shi kuma wancan shi ma ash-shatranj asalinsa daga Indiya ne, shi kuma chutranj wani tsari ne na masu raka sarki, nau'in sojoji da suke raka shi ake kasa su kashi huɗu. To shi ma daga nan aka samu wasan, amma zuwan gun musulmi ta hanyar Iran ne shi ma, wato bayan musulunci ya shiga ƙasar, Wannan wasan aka same shi, shi da ake kiransa da shatranj. Asali inda ya samu wannan sunan ana ce masa chess game a gun Laraba, Turawa, musamman a yaren mutanen ko yarukan ƙasashen Turai. Daga asalin wasan suna ce masa shahmat. Shahmata, wato shah shine sarki, mata ya mutu. In ana wannan wasan akwai inda sarkin za a kashe shi, to shine ake cewa shahmat. To wannan shahmat shine juya ya canza ya shiga al-lughatul urubiyya, ya shiga yaren mutanen Europe, European languages, sai ya zama ana ce masa a checkmate. Kalmar da ake ce ma checkmate, a yi ƙoƙari a dakatar da hatsarin wani abu, ko shine ake ce ma checkmating abu, ko a kashe shi ko a dakatar da hatsarinsa, asalinta daga wannan wasan ta samu. Saboda haka ake yin wasan. Akwai wani littafi da yake da muhimmanci a wannan gefen, zai ko da akwai rubuce-rubuce da malamai da yawa suka yi, wanda dai na sani akwai wanda wani malamin mu ya yi, wanda supervisor ne gare ni, da ya rubuta littafi ya sa masa suna Europe Speaks Arabic. Wato duk yaruka ne, ko kuma ce kalmomi wanda asalinsu Larabci ne da suka shiga cikin yarukan Turawa da Turanci. Da Turanci ba da daɗaɗɗe ba ne kamar Faransanci da yaren Spain, Spanish, nan duk sun fi Turanci tsufa. Da yadda waɗannan Larabci ya shiga cikin waɗannan yaruka har ya tasiri, har ya zama cewa suna amfani da shi. Akwai kalmomi da yawa asalinsu za ka je su a Turanci ana magana da su, amma asalinsu Larabci ne. To akan waɗannan ya rubuta. To nan na fa'idanta da wannan maganar da yake faɗi. Wannan mai tambaya ta biyu yana cewa, malum, dangane da abin da ya shafi caca, wasu kamfanoni na lemon kwalba sukan sa alama ko kuɗi a jikin murfin lemon, kuma su ce in ka sayi lemon, duk abin da ke ko duk abin da ka samu a jikin murfin za su baka. To shin wannan ya zama caca ne ko ba caca ba? A'a, wannan ba caca ba ne. Wannan akwai abin da malaman ilimin fiƙihun zamani, al-mu'amalat al-mu'asira, al-mu'amalat al-maliyya al-mu'asira, harkokin cinikayya na zamani, suke kira asalibut tarwij. Asalibun tarwij hanyoyi ne da masu kamfanoni don su yi ƙoƙarin sai da abubuwan da suke so su sayar na sila ɗinsu, wato kayan sayarwarsu, sai su riƙa ba mutane kyauta domin mutanen su saya. To wannan ya danganta, wani an yi takhrijinsa a babin alhiba. Mun san alhiba shine tamliki biduni iwad, tamlikin abu ko tamliku ainin min ghairi iwadin, haka suke fassara shi. Yau to duk abin da za a baka, duk da cewa a zamanin yanzu suna ƙara tamliki iwad wa khidma, wato hadda khidma suke sawa, ba tare da tamliku ainin ay au khidma biduni iwadin, ba tare da ka ba da wani abu ba. Wannan shi ake ce ma irin wannan hanyoyi da suke bi, a Turanci suna ce masu promotion. Hanyoyi ne na masu kasuwanci da suke tallan abubuwansu, kuma ba wani abu mutum zai sa a ciki ba. Za su sa ne cewa in ko irin ka je wani shago a ce in ka sai kaya na adadi kaza ko kuɗi kaza, to za a baka ƙarin kaza. Yau to duk waɗannan ba cikin abin da za a sa su a caca. Maganganun da akan wannan suna da yawa da faɗi da kashe-kashen da malamai suka yi. Akwai Malam Khalid Muslih ya yi rubutu akan wannan musamman. Wannan kuma yana cewa, malam, ina matsayin a sanya wata gasa, sannan kuma a sanya wani kuɗi ko wasu kuɗi na shiga, amma kuma daga ƙarshe kuma wanda ya sa gasar shi yake ba da kyautar, su kuma 'yan takarar kuɗin da suka bayar sai masu haɗa gasar su rabe shi? Ma'ana wanda zai shiga gasar zai ba da kuɗi, sannan kuma idan aka sami abin da za a bayar, su masu sa gasar su za su biya, wancan kuma kuɗin shigar 'yan abin da za su rabe. Wannan ba shi ake kallo ba. Kai ba kallon ka shine me aka yi da kuɗin ba, amma dai wani abu ne za ka cancance shi sai da ka bayar. To a nan ake kallon wato kimar ɗin yana shiga, wato cacan tana shiga ne ta kan cewa ba sai da wato ba haka kawai abin ya zo maka ba. A nan akwai maganganu da malamai suka yi Sun kasa duk abin da ake ce ma musabaƙoƙi, musabaƙa, musabaƙan nan zuwa kashi-kashi ko kuma tsere. Sun ce akwai musabaqat mashru'a ko shar'iyya wanda suna da asali, hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la sabqa illa fi khuffin wa naslin aw binnan wa naslin ne ko wa siham aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, na manta nasin hadithin. Wato babu sabqi, suka ce sabqi a nan ana nufin babu musabaqar da za a baiwa mutum lada a kai, ko kuma wadda yake ya juzu mutum ya karɓi wani abu ko da ya ba da iwad a kai, ya ba da wani abu ya shiga, wannan ba laifi a kai. Ma'ana suka ce duk wadda take in an shiga tana ilmantar da mutane ko wani abu na jihadi, kamar wannan koyon harbi da tseren doki da tseren raƙumi da makamantansu, suka ce wannan ko an sami wani daga gefen shi mai takarar zai sa kuɗi, wancan ma ya sa kuɗi, suka ce kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ta, ba komai a ciki. Amma al-musabaqatul ukhra wanda ba shari'a ba ta magana akan su ba, ko su zama mubaha, sun halatta kawai za a iya yi, to su ne wanda bai halatta mutum ya sa kuɗi a ciki ba. Har wancan din sun ruwaito daga Sa'id ibn Musayyib cewa akwai za a iya sai an samu wai sharaɗinta ta zama halal sai ka sa muhallil. Muhallil shine wani wanda baya cikin tseren ya zo ya shiga a tsakani, shine na uku, shi bai sa ko kwabo ba, amma kuma idan ya ci a in ya faɗi ba za a karɓi komai a gunsa ba, in ya ci kuma zai iya karɓa, ma'ana zai ci abin da aka ce an ci ɗin ko abin da aka ce an sa ɗin. To wannan suka ce ba sharaɗi ba ne mai ƙarfi cewa dole sai da shi, gwargwadon dai da malamai suka saba a kai. So a taƙaice dai, in dai har mutum ya sa wani abu a musabaƙat ɗin ba shar'iyya ba, to ya zama caca, ba ta cikin musabaƙar da wato ta halatta a yi a shar'ance wajen gwarzantar da mutane ko harkar jihadi da makamantansu. Wannan dai yana cikin abubuwan da malamai suka tattauna da ɗan faɗi akan wannan matsalolin. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka menene za su yi infaqi, me za su ciyar, me za su bayar na dukiyarsu. Qul, ka ce al'afu. Abinda ake nufi da afu shine ma za da anil haja, abinda ya karu akan buƙata shine abinda za ku ciyar. Nan wata tambaya ce ta taso. Kafin mu je nan, wannan sigar tambaya kun ga ta bambanta da sauran tambayoyin da muka karanta a baya. A can mun karanta yas'alunaka anil ahilla, sannan muka zo yas'alunaka anil shahri haram qitalin fi, sai kuma muka yi yas'alunaka anil khamri wal maisir. To wannan kuma ita ce ta huɗu, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Malamai suna cewa a tsari na Larabci, idan aka zo da sigar su'al sai ya zama su'alin ya yi ta'addi mubasharatan zuwa ga maf'uli ba tare da an ba, ma'ana maf'uli ɗaya kawai aka ambata, to wannan ya dulla ala talab, ya dulla ala istifham, abin nan dai talab, yana neman wani abu ne, wani abu kawai ake so ka bayar. Misali, sa'alaka malan, sa'alaka malan zaka ce. In ka ce wani ya roƙe ka kuɗi, ba za ka ce sa'alaka anil mali ba. Amma in tambaya ce ta neman hukunci ko fatawa, to shine za a kawo an akai. To nan suna tambaya ne, sahabbai ko mutane suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai mu menene wajibi a kanmu mu fitar na dukiyar mu mu taimaka ma wasu da shi, shine infaqi. To sai Allah madauki ya saukar da amsa, qul, ka ce da su abin da za ku shine al'afu. Akwai qira'a biyu a nan, akwai al'afwa, akwai kuma al'afu. In an ce al'afu da raf'i, ana kaddara ai huwa al'afu, abin da za ku yi shine a maza da anil haja, abin da ya karu akan buƙatar ku. In kuma aka kaddara nasaba, in aka zama kai da nasaba ne a ce qulil afwa, to ana kaddara anfiqu, qul ai anfiqul afwa, yawa ku ciyar da abin da yake a maza da anil haja. Sai ce kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuka ga haka, to haka Allah yake bayyana muku ayoyi a ko kwayi tunani, la'allakum tatafakkarun, domin ku yi tunani. Tunanin nan ya ce fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Nan malaman suna ga cewa wannan fi duniya wal akhirah yana da ta'alluki ne da tafakkuri, tunaninku, ku yi tunani a ayoyin Allah nan a duniya da lahira, cikin abubuwan duniya da abubuwan da suke da alaka da lahira.
To shine Malam Sa'ad yake cewa wa hadha su'alun an miqdari ma yunfiqunahu min amwalihim. Wannan tambaya ce da suka yi akan gwargwadon abin da za su ciyar na dukiyarsu. Fayassara Allahu lahumul amra, sai Allah ya sauƙaƙa musu lamarin, bai tsananta musu ba. Wa amarahum an yunfiqul afwa, ya ce su ba da abin da ya yassara, ya sauƙaƙa na abin da ya rage bayan buƙatunsu. Wa huwa almutayassir min amwalihim allazi la tata'allaqu bihi hajatuhum wa daruratuhum, shine duk abin da ya rage daga cikin buƙatunsu wanda ba shi da alaƙa da hajarsu da larurarsu. Haja wadda za a iya rayuwa ko da ba ita, darura wadda za a shiga kunci mai tsanani ko ma a kasa rayuwa in babu ita. Wannan dai mun sha magana akan mai bambanci tsakanin daruriyat da hajiyat da kamaliyat, inda malamai suke rarraba su. To wannan su yake nufi ana. Ma'ana duk abin mun san dan adam akwai abubuwan da ba zai rayu ba sai da su, wannan su ake ce ma daruriyat, ko kuma zai shiga kunci mai tsanani idan babu su. Yawwa, akwai kuma abubuwan da yana buƙatar su buƙata mai tsanani, amma kuma zai iya rayuwa tsananin da zai shiga ba mai yawa ba ne in babu su. Wannan ana ce musu hajiyat. Waɗancan na farko mene? Daruriyat. Akwai kuma abubuwan da ake kiransu kamaliyat ko tahsiniyat, wanda kawai rayuwa komai zai tafi, ba larura ba ce ba kuma buƙata ce mai tsanani ba, amma kana amfani da su don ka gyara kanka, fentin gida da makamantin waɗannan abubuwa. Kun ga tahsiniyat ne, gida zai zauni ko ba fenti ko yawwa, amma idan aka ce babu rufi fa gida ba zai zaunu ba, kaga shi wannan larura ne. To irin waɗannan shine suke faɗa cewa to duk abin da ya ƙaru akan buƙatunka na yau da kullum ta ɓangaren larura ko ta ɓangaren haja, to daga cikinsa za ka ɗauka ka bai wani taimako a ciki. Yawa, kar ka hana wa kanka kenan abin da larurarka ne don ka taimaka ma wani. Mun fahimci wannan? Kun ga musulunci kullum komai nasa da sauƙi da adalci, ba tsanantawa wajen abin da zaka ciyar a ce maka tilas ka. Shi yasa in ba zakka ba, ba abin da aka dora maka. Zakka ko kaga wani dan yanki ne daga cikin abin da kake da shi mai yawa, amma abin da zaka yi na sadaka na tatawu'i, suna cewa dama bambancin sadaka da hadiya. Sadaka ita ce duk abin da mutum ya bayar na taimako wanda ba wata manufa a ciki banda ya samu lada a gun Allah, to wannan sunanta sadaka. Mun fahimci wannan? Abin da kuma mutum ya bayar na taimako don sadar da zumunci ko don kau da gaba ko don ta'alifi, tabbatar da haɗin kai tsakaninka da wani, kana ganin mutum ne wanda in aka ɗan bashi za ka samu kwanciyar hankali wajen mu'amala da shi, sai ka bashi don wannan, ko don a zauna lafiya ko don sadar da zumunci, to wannan sunanta hadiya. Mun fahimci wannan? Abun malaman fiqh haka suke rarraba abun, waccan sadaka, wannan hadiya. Sadaka ba ta da alaka da komai banda neman ladan Allah. Wannan din ma akwai buƙatar neman ladan, amma kuma akwai wani abun ƙari akai dan ka kyautata alaka da mutum, dan ku zauna lafiya da shi, mutanen unguwa ne, dan a samu zaman lafiya, ka ba da wani abu sunansa hadiya. Wannan dai kenan. To waɗannan abubuwan Allah bai ɗora mana su ba cikin abin da bai rage mana ba, ma'ana sai abin da ya rage mana bayan bukatunmu na tilas na tsananin yau da kullum. Idan mutum bai gama ci da iyalinsa ba, bai gama ci da iyayensa ba, suna buƙata, to ba wajibi ba ne a kansa ya ɗauka ya bai wasu mutane taimako. Ya zama cewa ka gama gamsar da iyalinka da gidanka, ka yi masa gwargwadon abin da za ka yi, to ka taimaka wa wani kuma wanda ba daga nan yake ba. Wannan ta ɓangaren wajibi. Amma abin da yake za ka iya taimakawa ba tare da an shiga kunci a can ba, za ka iya yin irin waɗannan abubuwa kamar yadda muka gani a gun sahabbai. Ko da akwai buƙatar gidan, wani lokacin fifita haƙƙin Allah Maɗaukaki akan wani abu duk da ba wajibi ba ne sukan yi, kamar da Abubakar ya kwashi duka dukiyar sai kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bar wa iyalinsa komai ba. Yau wannan dama magana ne ake akan maganar wajibi, ba wai idan ka ɗauka ka bayar baka gama ƙosar da iyalinka kayi laifi ake nufi ba. Mun fahimci abin, domin da haka ne da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Abubakar, a'a, ni ba zan karɓi wannan ba, je ka mayar, sai ka ci da iyalinka sai abin da ya rage. Ana zancen abin da ya wajaba ne, in dai kana da abin da ya rage bayan bukatunka na yau da kullum, to akwai wajibin haƙƙin wasu mutanen akan ka ka ba su, ko da ba zakka ba, a riƙa taimakawa. Shi ne abin da yake nufi. To sai yake cewa wa hadha yarji'u ila kulli ahadin bi hasabihi, wannan yana koma zuwa ga kowane mutum gwargwadon abin da Allah ya hore masa, min ganiyin wa faqirin wa mutawassit. Wani mawadaci ne, wani fakiri ne, wani kuma matsakaici mai rufin asiri. To kowa gwargwadon halinsa, gwargwadon abin da yake kansa ya bayar. Yace kullun lahu qudratun ala infaqi ma afa min malihi. Komai kowa daga cikin su yana da dama, yana da ikon ya ba da Abinda ya ragu ya karu akan dukiyarsa. Asalin afu dama shine ziyada, asalin kalmar afu. Hatta idza afau da yake cikin suratul Araf, afau bi ma'ana kathuru, har sai da suka yi yawa. Yau da haka maganar afu abinda ake nufi da ita wato ƙari, abin da ya ƙaru akan dukiyarka to daga ciki ne zaka bayar. Sai ce walau a shiqqi tamratin, ko da wato tsagin dabino ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan ko, fattaqullaha walau bi shiqqi tamra, ka ji tsoron ko fattaqun nara, kai ku ji tsoron kiyaye kanku daga wuta, ku kiyaye kanku daga shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. Yace wali hadha amara Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam an ya'khudha al-afwa min akhlaqin nas. Shi yasa Allah madauki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ƙari daga cikin halayen mutane, abubuwan da mutane suka bari, wa sadaqatihim, da sadaqarsu, wala yukallifuhum ma yashqu alaihim, kada ya dora musu abinda zai musu tsanani. Duk abin da zai musu tsanani Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neme shi ba. Wajen abin da zai nema na halayensu ya nemi abin da kowa zai iya, wajen abin da zai nema na dukiyarsu ya nemi abin da ya rage musu bayan abin da za su yi na bukatunsu na yau da kullum. Yace zalika, wannan bi anna Allah ta'ala lam ya'murna bima amarana bihi hajatan minhu, Allah bai umarce mu da abin da ya umarce mu da shi na mu ba da dukiya dan shi yana buƙata ba, lana ma'ana hajatan minhu lana, dan bukatarsa gare mu. Allah ba buƙatar komai a gumu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Babu wani dan adam da zai ce Allah na buƙatar wani abu a gunsa. Allah ghaniyi ne, Allah samadun ne, fardun samadun, ahadun fardun samad, shi kadai ne tilo, kuma sannan shi ba shi da kowa, ba shi da abokin tarayya, ba uwa ba uba ba mata, sannan kuma ba buƙatar komai a gun kowa na wani dukiya ko abin da zai ci. Yawwa, shi yasa ai ku ga kalmar as-samad ya zo, tafsirinta ya zo daga magabata. In an ce as-samad ana nufin abubuwa da dama. Na sha gaya mana lafazin samad ya zo kamar da al-Imam tabari ya kawo tafsirin lafazin sunan Allah as-samadu wajen riwayoyi 46 ya kawo akan me ake nufi da as-samad. Da ƙarshe ta karkare za su koma ma'anoni guda biyu. Ma'anoni guda biyu daga cikinsu shine me wanda yake baya buƙata a gun kowa, kowa shi ke buƙata a gunsa. Wani shi muka fi sani ko? Yawwa. Ma'ana ta biyu shine allazi la jawfa lahu, wanda ba shi da wurin da za a cika ma ballantana a ce akwai buƙata. Ma'ana ba holoko ba ne, ba shi da yin inda za a zuba wani abu ballantana a ce yana buƙatar wani abu. Kaga da ƙarshe dai duk yana koma zuwa ga rashin buƙata da kuma cikar kamalar wadatar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da Ibn Taymiyyah a littafin sa mai suna Tafsir Suratul Ikhlas ya ta karkare waɗannan ma'anoni guda biyu, ya mai da su guda ɗaya, sai babban abin da ake komawa gare shi a wajen lafazin as-samad shine tabbatar da kamalu gina Allah tabaraka wa ta'ala wa adami hajatihi, da kuma cewa kowanne ɗan adam ko kowanne halitta suna buƙata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce mu bayar bai umarce mu da wannan dan yana da buƙata ba, au taklifan lana, dan ko kuma dan ya dora mana bima ya shuqqu, dan wato dora mana abin da zai mana tsanani, bal amarana bima fihi sa'adatuna, ya umarce mu ne da abin da a cikinsa akwai cin nasarar mu duniya da lahira da samun shiga aljanna, wa ma yashulu alaina, da kuma abin da zai mana sauƙi, wa ma bihi naf'u lana, da abin da yake akwai amfani gare mu, wal ikhwanina, da kuma yan uwanmu. Fa yastahiqqu ala dhalika atammal hamdi. Don haka Allah a wannan kun ga ya cancanci a bashi matuƙar kuma mafi kamalar godiya da yabo, tunda me baya neman komai a gunmu, duk abin da ya ce mu yi amfanin kanmu ne. Ka duba ka ga abin da zai ce ka bayar na dukiya, in ka ɗauka ka bayar ɗin nan za a aje maka ladansa, za ka gan shi ran tashin alƙiyama. Kaga ashe kinan ba a rage ma komai ba. Kamar da manzo Allah subhanahu faɗa ne cewa zakka ba ta rage komai na dukiyar mutum. In ka bayar to wani abu ne ka bayar wanda za a je a aje maka ladansa. Duk wanda ka ba ɗin nan Allah zai rubuta maka ladansa, za ka same shi. Allah baya buƙatar komai a gunmu, don haka ba wani abu ne kai ba illa ka aje wa kanka abin da zai amfani ka ran tashin alkiyama. Kako idan mutum na da hankali to ba zai zama marowaci ba, zai taimakawa mabukata da yake zaune da su. Sai ce fa yastahiqu ala dhalika atamma alhamd. Sai ce walamma bayyana ta'ala hadha albayan shafi, yayin da Allah ya bayyana mana wannan bayani warkakke mai warkarwa, wa atla'a al-ibada, kuma ya nuna wa bayinsa ala asrar shar'ihi, yasa suka ga wato sirrori na shari'arsa. Qala, sai ya ce Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana muku ayoyi, ai addallat ala alhaqi, wanda suke nuni zuwa ga gaskiya, almuhassilati lil ilmi nafi'i wal furqan, waɗanda kuma suke samar da ilimi mai amfani da kuma abin da zai bambance tsakanin ƙarya da gaskiya a gan shi ƙuruƙuru. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba daidai ba ne a tuhume shi da bai yi bayani ba, ba daidai ba ne a ce maganarsa kowa wai ba zai gane ta ba, ba daidai ba ne a ce wasu mutane ne kaɗai suka gane maganarsa ban da wasu. Mun gane wannan tun da ya ce ya yi bayani komai, al'ayat alkauniya wal ayatu shar'iyya duka Allah Maɗaukaki ya bayyana su, duk abin da ke so ya faɗa. Na'am, da gaske ne ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ya gaya mana cewa ayoyinsa sun kasu kashi biyu, akwai muhkamat waɗanda kana karanta ma'anoninsu ƙuru-ƙuru suke ba rikici, akwai kuma waɗanda ba kowa ke gane ma'anoninsu ba, amma dai ba za a rasa wanda suka san ma'anar tasu ba. Yau don haka ashe ba za a yi wa Ƙur'ani hukunci a ce yana da wani ilimi, yana da ma'ana ta zahiri da ma'ana ta batini, ma'anan nan ta zahiri jahilai ne suke amfani da su da ita, ko a ce a harkar annabawa ce, su kuma a ware wasu a kira su waliyai, su ne suke da ilimin batini. Amfani da kissar Annabi Musa da Annabi Khadir a ɗora wannan ƙaryar a kanta, wannan ba shi da asali a addinin Musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Maganar Allah duk a bayyane take, inda ba a gane ba ba za a rasa wanda ya sani ba. Shi yasa ya ce a warasikhuna fil ilmi, domin malamai suna cewa da magun karantawa zaka ce wala ya'lamu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Idan ta'wil ana nufin tafsiri, idan ta'awili tafsiri ake nufi, to zaka tsaya a nan ne ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Babu wanda ya san fassarar waɗannan ayoyin sai Allah da kuma tabbatattu a cikin ilimi. In kuma abin da ake nufi da ta'awili shine haƙiƙanin ma'anar kowace kalma, in maganar misali sunayen Allah da sufofinsa, yadda kaifiyar abu suke ranar tashin alƙiyama, in haƙiƙanin wannan ilimin shi ake nufi da tawilin abu, to akwai abin da babu wanda ya sani sai Allah. Don haka sai a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai ka ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Wannan mun taɓa magana sa ba sau ɗaya ba. Don haka ashe kenan Allah ya yi bayanin littafinsa, komai an fahimce shi. In baka fahimci wani abu ba, to ka je ka tambaya, za ka samu wanda zai gaya maka. Yau amma ba a ce wai an kasa Ƙur'ani kashi biyu ko kuma yana da ma'anoni wai da ilimin zahiri da ilimin batini. Wannan ƙirƙiren ƙarya aka yi wa addinin Musulunci aka sako shi a ciki. Haƙiƙanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana shi, bai taɓa magana da wannan lafazin ba. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana da wannan lafazin ba, kuma kissar da ta faru tsakanin Annabi Musa da Khadir ba ta nuni zuwa ga wannan. Mun yi dai magana akan wannan a wasu darussa din, ba buƙatar matsaya akan sa saboda ba shine siyakin maganar mu ba. To sai ce la'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah, ko kwa yi tuntuntuni akan waɗannan ayoyi na Allah fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Sai ce ai likai tasta'milu afkarakum, ko kwa yi amfani da tunaninku a fi asrari shar'ihi, wajen sanin sirrin shari'ar Allah. Akwai abubuwa da Allah Maɗaukaki ya sa a cikin shari'ar sana'am, masu tunani, malamai masu zurfin tunani za su iya hango abubuwa. Yanzu ku duba ku gani, ai ayoyin nan muna karanta su kullum, za ku ji an ce akwai wasu fa'idoji daga aya. Me fa'idar ka ɗauko waɗannan? Saboda za ga wasu ba zahiri suke ba, amma amfani da hankali da nutsuwa kyam idan kai tsam kana karanta Ƙur'ani, za ka hango waɗannan abubuwa. To wannan shine tunanin da za ka yi ka kwakwalo hukunce-hukunce daga littafin Allah. Wannan ba ilimin gaibi ba ne, kuma ba shi da alaka da wani a ce ilimin batini ne ko wani abu. Zahiri yake, Allah ne faɗi haka. Kai kana kowa ya nutsu zai fahimto wannan abun daga zahirin Alƙur'ani. Ina fata mun gane abin. Ai akwai waɗannan mun karanta su da yawa, zaka ji wani abun sai ka ce ah, wannan abun kamar ma ba a cikin Alƙur'anin yake ba, amma in ka tsam da ranka za ka ga cewa eh, maganan nan haka take a cikin wannan ayar. Domin Ƙur'ani haka yake. Ka taɓa jin wata aya amma sai ka manta alaƙarta, ran da ka sake ji sai ka ji kamar dan wannan abin naka na tunanin naka aka saukar da ita.
Wannan ya auku da mutane da yawa. Haka kuma amfanin dama tunanin kenan da tadabburin Alkur'ani, musamman in ana sallah kana sauraron mai karatu ko liman yana karantawa, ka riƙa tunani akan waɗannan ayoyi. Shi Qur'ani Allah madauki ya bashi wannan baiwar, yana da wannan baiwar. Duk lokacin da ka karanta shi, in za ka sake dawowa ka sake karantawa, abin da za ka fahimta yau ba shi ka fahimta jiya ba. Da haka kullum ka maimaita, za ka samu ƙarin ilimi, sai dai idan kana karatun ne ba tunani. Don haka akwai buƙatar duk abin da ka karanta na Ƙur'ani ka riƙa tunani a kansa, amma tunanin kar ka ɓata maganar Allah ka kawo wata magana daban da za ta soke ta. Duk abin da za ka tuno kada ya fita daga abin da Allah maɗauki ke nufi. Musamman ka samu taimakon fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waɗanda suka fi kusa da shi, sahabbansa da kuma tabi'ansu da suka ɗau karatu daga wurinsu. Wannan mutanen sun fi kowa tsarki a wannan al'ummar, kuma sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Duk ma'anar da kake so waɗannan mutanen ba su fahimce ta ba, to ka kiyayi shigar da ita cikin addinin Musulunci. To mu je, shine sai yake cewa wa ta'rifu anna awamirahu, kuma ku yi wannan dan kusan cewa umarnin Allah fiha, a cikin waɗannan ayoyi, a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, fiha masalihu dunya wal akhirah, maslaha, amfani na duniya da lahira duk yana cikin bin umarnin Allah. In Allah ya ce ai abu kaza, to zaman lafiyanka, samun amfaninka shine kai wannan abin da Allah ya ce. Duk abin da kake so na amfani a duniyan nan, to yana cikin kabe abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a umarninsa. Wa aidan, kuma dai har yanzu dalilin buƙatar ku yi tunani shine likai ta tafakkaru fi dunya wa sur'atin qida'iha fatarfuduha. Ku yi tunani dangane da ita duniya kanta da saurin karewarta. Duniya ba wani abu bace, tana da saurin karewa da lalacewa, ba mai dadewa bace. Kuma tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ana wasa'atu kahatain, ya ishara da yatsunsa guda biyu haka, da sababa da wusta ya hada su, ni da sa'a tashin kiyama kamar haka ne. Ma'ana zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shine wannan wusta, to sa'a tana bin sa daf dab da daf, yana zuwa sa'a tashin kiyama zai zo. Don haka duniyan nan ba wani lokaci ne mai ita mai take da shi mai yawa ba. Mu riƙa tunani, shine ma'ana wannan la'allakum tatafakkaruna fi dunya, ai ku yi tunani akan duniyan nan da yadda ba ta da tabbas, ba inda za ta kai ka wani nagaci, amma babban abinta shine ba mai dadewa ba ce, nan da nan za ta kare. Wa fil akhirah, kuma ku yi tunani dangane da lahira, wa baqa'iha, da cewa ita mai wanzuwa ce, ita tana nan tabbace da'iman. Wa annaha darul jaza'i, kuma cewa a nan za a ba da sakamako, ita ce gidan sakamako. Fatu'amiruha, sai ku raya ta, ma'ana ku raya kanku da abin da zai shigar da ku wato abin da rayuwa ta lahira a aljanna. Ma'ana ku raya ta, ku aikata aikin da zai kai ku ku shiga aljanna. To sannan Allah maɗauki ce wa yas'alunaka anil yatama, sannan suna tambayar ka akan marayu. Qul, ka ce da su, islahul lahum khair, samar da islahi da gyara da amfani dangane da dukiyar maraya ko su rayuwar marayu alheri ne. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kun yi cakuɗi da su wajen abinci, kuka haɗa kaɓakinku da nasu tare za a ci, ga kwanan su a gidanku za ku riƙa zuba musu tare, za a haɗa abincin a dafa a ba su nasu, kuma ku ɗiba daga ciki ku ci. In kun yi wannan fa ikhwanukum, to fa ƴan uwanku ne, ba laifi, dama haka ya kamata ku yi. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san wane ne mabarnaci, ya san wane ne wanda ke mai son gyara a cikin ku. Haka wanda ya karɓi dukiyar maraya da niyyar ya cinye, Allah ya san shi. Wanda ya karɓi dukiyar maraya da niyyar ya amfane shi, ya gyara masa ita, duk Allah ya sani. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya kuntata muku. Inna Allah azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai ƙarfi kuma sannan mai hikima ne, duk abin da ya akwai hikima a ciki. Me ake nufi da al-yatim? Mun yi magana nan yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Me na ce? Me ake nufi da yatimi? Maraya. Na? Man la kasiba lahu, jayyid, wanda ba shi da mai samo masa abin da zai ci, wanda ba mai masa aiki kawo masa abinci, wanda ba mai ri'aya a kansa. Wasu kuma su ce man faqada abahu dunal bulugh, wanda ya rasa babansa kafin wato balaga. Wannan kenan, wannan daidai ne haka. Akwai wani gefe kuma da malamai suke kallon kamar yadda wannan ta'arifin yake wanda Sa'adi ya kawo, cewa asalin abin da ake kallo dangane da zaman mutum maraya ko ba maraya ba, ana lura da shin wane ne mai tsayuwa a kansa ya kula da shi. In yana da mai kula da shi, Wanda baya buƙatar a ɗauke shi ma a ce an kai gidan marayu, to wannan ba za a ke ce masa maraya ba. Ma'ana a wannan ma'anar, mun gane, a wannan ma'anar ba kawai rashin uba ba. Shi yasa suke cewa halittar Allah, wata hikima ta wani malami da ya ambata, yake cewa halittar Allah baki ɗaya wajen gane maraya akwai hanya uku. Dangane da ɗan adam mutum, maraya shine wanda ya rasa uba, don uba a galibi shine mai aiki ya samo abinci ya kawo a ci, ya samo abin da za a sa na tufatarwa a sa. A duk da a zamanin yanzu zaka iya cewa ai ana samun wasu iyayen mata suna aiki, suna samun albashi, kuma ko da mijinsu ya rasu ya bar musu 'ya'ya, suna samun damar da za su kula da 'ya'yansu. Kaga wannan suna da kasib mai kuma ri'aya, ko ba su da shi? Suna da shi. To in ka ɗauki ma'anar yatimi a shar'ance shine wanda ya rasa uba, to suna nan a marayu. In kuma ka ɗauki ma'anar yatimi shine wanda ya rasa mai kula da shi, to ba marayu ba ne, saboda ga mai kulan sun samu. Mun fahimci abin? Yau wannan kallo ne, wasu malaman suka kalle shi ta wannan gefen, wasu malaman kuma suka kalle shi ta wannan gefen. Shi sa suke cewa a tsuntsaye, maraya a tsuntsu shine wanda ya rasa uwa da uba duka a tsuntsaye, saboda suna cewa shi tsuntsu da uwar da uban kowanne na kiwo ya kawo ɗa. Suka ce amma a dabbobi baha'in masu tafiya da ƙafafunsu waɗannan a ƙasa, a irin su tumaki, awaki da sauransu, maraya shine wanda ya rasa uwa, ba wanda ya rasa uba ba, domin dama can su ubannin ba ruwansu da su, ko daga yayi wa uwar ciki bai san mata haihu ba ta haihu ba, ruwansa ma da ita ya gama, ya je yayi wata an gama, domin dama ba tsari ne na aure da sauransu ba. Don haka sai ga cewa uwa ita take ba da mama ta ya girma ya komai ya fara tafiya har ya zama abin da zai zama, ta sake shi, shi ma ya shiga duniya. Don haka a dabbobi wanda ya rasa uwa shine maraya, a tsuntsaye kuma wanda ya rasa uwa da uba, amma a ɗan adam wanda ya rasa uba. Yawwa, sai ne yake cewa mene? Ina ne muka tsaya? To mu je karanta inda ya kawo a littafi, yake cewa lamma nazala qawluhu ta'ala, yayin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan aya inda Allah madauki ke cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, kun ga nan ma an faɗa da zalunci. Yawwa, ashe akwai wanda suke ci ba da zalunci ba, da nufin gyara, amma sai su kuskure su ci. Amma wanda ya ci da niyyar dama zalunci, so yake ya saci kuɗin maraya cinye, to masu wannan Allah maɗauki ce ba abin da suke ci a cikin su sai mai sai wuta. Wasa yaslauna sa'iran, kuma za su shiga wutar jahannama mai ƙona mutum ran tashin alƙiyama. Allah ya tsare mu. To yayin da aka saukar da wannan aya, shaqqa zalika alal muslimin, wannan abin sai ya tsanani akan musulmi. Sahabbai sai suka ce kai, wannan abin tufa akwai matsala, domin lalle ne za a mutu a bar mutum da marayu. Haka ne ko ba haka ba a rayuwa? Yau wani zai mutu ya bar 'ya'yansa, kai ne mai kula da su, kila wanka ne ko kaninka, kuma za ka kula da su, ba za ka bar su su tafi gun wani ba. Kai ne mafi damar da ko mafi wajibcin wanda wajibcin ya kula da su ya hau kansa. To shine sai suke cewa in ko wannan abun haka ne, to ai ba za mu iya jurewa ba. Yace wa azalu ta'amahum an ta'amil yatama, sai suka ware abincinsu daban na marayu daban. Suka ce a duk wanda aka bashi kula da haƙƙin maraya sai ya ware dukiyar marayan nan ya aje. In aka tashi mai maraya zai ci, sai a ɗauka daga cikin dukiyarsa sai a dafa masa abinci ya ci, sai a aje sauran. Su kuma gidansu yadda babban gida yake, su kuma nasu tsarin daban, ga mai gida dama yana nan. Amma inda maraya ko ɗaya ne, to sai a je a kula da shi kula ta daban. Shi da suka yi wannan abun a farkon lamari. Muna ganewa? Yawwa. Shi ne ke cewa ya ce khawfan ala anfusihim min tanawuliha, dan tsoron cewa suna tsorace ma kansu za su ci dukiyar maraya. Walau fi hadhihi alhalati allati jarat al'adatu bil musharakati fiha, ko da a irin wannan al'adar, ko kai ko da irin wannan halin wanda a al'adance al'ada ta gudana cewa ai hadawa ake a ci tare. A al'ada haka ake, kuma al'ada shari'a idan ta zo, in al'ada ba mai cutarwa ba ce, tabbatar da ita take. Don haka wannan al'adar tsohuwa ce a gun Larabawa, kuma an batta inda maraya a gidanka ya ci gaba da ci a kaɓakinka a gidanka, kai za ka dafa ka bashi.
Ko da da dukiyarsa a hannunka, to za a iya haɗa dukiyar da taka da tasa ana ci tare. To shine, amma da suka ji waccan aya cewa duk wanda ya ci dukiyar maraya ga sakamakonsa wuta zai shiga, sai suka tsorata, sai suka rarraba dukiyar, suka ce a'a, ba za su iya ba. Don me? Don tsoron Allah subhanahu ta'ala. Kun ga sahabbai kenan, kullum suka ji wani abu, tsoron Allah shine babban abu a gaban su. Mu ba irin zamanin yanzu ba, wani neman dukiyar maraya yake a kawo ta. To wanda zai buɗe baki ya ce ina haram, wai yanzu haram ɗin ai wahalar samu ne da ita, shi neman ta ma yake ya ganta don ya ci. To kaga mai irin wannan, ina zancen addini tare da shi, ina zancen tsoron Allah, ina zancen ya yadda cewa ran tashin alkiyama za a tambaye shi akan duk abin da ya shiga cikinsa, sai an tambaye shi ina ya samu. Kaga ba ruwansa da wannan abu. To su sahabbai ba irin wannan tunanin ne da su ba, sai suka ji tsoron Allah. Wa sa'alun nabiyya, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an zalika, akan wannan. Fa akhbarahum ta'ala, sai Allah ya ba su labari annal maqsuda, cewa kai yadda fa kuke fahimtar nan ba haka ba ne. Abin da ake nufi maqsudi shine maqsudin shari'a, abin da shari'a take so a gunku shine me? Islahu amwalil yatama, ku gyara dukiyoyin marayu. Islahi shine wannan, shine islahul lahum khair inda Allah madauke faɗa a aya. Malamai suna cewa islahin nan nau'i biyu ne: islahun nafsi wa islahun iqtisadi. Gyara ta ɓangaren su rayuwar marayu ɗin, ransa ka kwantar masa da hankali, ya ji cewa ko ya rasa uba to yanzu dai akwai wani mai kula da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗar a lada mai girma ga duk mutumin da kuma sannan da sakamakon Allah zai ba wa mutum a taushin zuciya in har yana ɗaukar hannunsa yana ɗorawa akan kan maraya yana shafawa. In ka ga maraya ka kira shi ka ɗan shafa kansa haka, wannan lada za ka samu, kuma wannan yana taimakawa Allah sa maka taushin zuciya. Da haka duk mutumin da yake da irin zafin zuciyar nan da rashin tausayi, to ya samu marayu ya riƙa hulɗa da su, yana ɗan shafa kansu, Allah maɗauki zai taimake shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin wajen wato sauƙaƙe masa abin da yake samu na ƙarfin zuciya da kuma zafi. Abu na biyu na islahi shine islahin iktisadi, wajen tattalin arziki. Dukiyar da Allah Maɗaukaki ya sa ta maraya ce, sai aka danka ta a hannunka, to ka gyara marayar, ka sa shi ya ji cewa har yanzu babansa yana nan, shine wancan nafsi. Na iktisadi kuma dukiyar tasa kai masa tattalinta, kar kai niyyar cinyewa, kuma ba laifi ka sata a kasuwanci, domin in ka batta haka za ta je wato ta lalace, ko kuma zakka za ta iya cinyewa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in mutum da dukiyar maraya a hannunsa, to lalle yayi kasuwanci da ita kafin zakka ta cinye ta. Domin in ta isa zakka, duk shekara za a ɗau zakka, domin ita zakka tana da alaƙa da dukiya ne, ba taklifin shekaru ba. Ba ko yaro ne bai balaga ba, in yana da dukiya, ko mahaukaci ne an mutu an bar masa dukiya, to in yana da dukiya, dukiyar ake kallo za a fitar mata zakka, ba za a ce wannan mahaukaci ba ne ba zakka a kansa. Kun fahimci abin? Wannan da bambanci saɓanin abin da shafi azumi da sallah, kowa shi zai da kansa. Amma in zakka ce, da dukiyar mahaukaci da dukiyar yaro ƙarami maraya wanda bai balaga ba, duk akwai zakka a kansu. Kaga kenan idan da dukiyar maraya a hannunka, in har ka batta haka kawai, duk shekara a cire zakka, duk shekara a cire zakka, za ta yi mai, za ta ƙare. Yau don haka ba laifi a sata a kasuwanci. A zamanin yanzu mutane suna ga kamar in kasuwanci ba tsoro a ciki, ba laifi a yi. In ku akwai tsoro, akwai abubuwan da suka fi sauƙi, a sai filaye ɗin nan ko gidaje wanda su ba sa ba lokacin da a ce ga ƙasa ta zo ta ɓata tana nan, ko ba haka ba ne? Irin wannan duk yana taimakawa ka fita daga cikin wato abin da ya shafi haraj, ka sa kanka a cikin wani kunci dangane da dukiyar maraya. Don haka islahin nan dangane da marayu babban abu ne a cikin wato musulunci. Bal wato harka da marayu shi kansa yana daga cikin manya-manyan abubuwa. Akwai abin da ya kamata in ba mu labarinsa don ku samu koyi na abin da a nan garin ba a wani wuri ba. Wasu 'yan uwa a nan unguwarmu nan Zare Nawa, su Malam Muktari, suka haɗa mutane da 'yan uwansu da abokai, kowa ya ba da kuɗi ₦500 duk wata daga albashinsa. Suka haɗa, jiya ga shi yake ban labari, suna da wajen 100,000 da suka tara na naira. Za su sai kayan abinci, za su sai atamfa da sauransu, za su raba wa mutanen iya marayu da matan da aka mutu aka bar su ba abin nan.
To wannan aikin in kowace unguwa za su ba iya Ƙofar Na Gwamma ba, za a samu ci gaba, kuma za ku ga cewa marayu ba za su tozarta ba, ba za su tagayyara ba, kuma za a samu lada babba. Allah Maɗaukaki yana sawa al'umma rahama in ana kula da marayu. Allah Maɗaukaki ya mana rahama. Yawwa, to sai yake cewa kuma har yanzu, sai fa akhbarahum ta'ala anna al-maqsuda islahu amwalil yatama bi hifdhiha, da kiyaye ta, wa siyanatiha, da tsare ta, walittijari fiha, da kasuwanci da ita. Yace wa anna khaltatahum iyyahum fi ta'amin aw ghairihi ja'izun, kuma a cakuɗa abinci a ci tare da su ya halatta. Da tsanani sosai idan ka ce da maraya a ƙarƙashinka an baka kuɗinsa na gado ka kula masa da shi, a ce kullum sai ka ware abincin da zai ci, sai an auno yau da safe da koko da ƙosan da zai ci na kaza ne, a ciro da kuɗinsa a saya, abin da za a ci kuma na rana a yi masa nasa daban. Kaga ware tukunyar akwai wahala. In ba a ware tukunyar ba kuma, in ka ce kuɗin da za a yi cefa nan da haɗin da za a siyo sai an kimanta kwano kaza, sai a ce ai yaron a cikin kwano kaza kofi kaza zai iya ci, ko gwangwanin madara kaza zai iya ci misali. Kaga duk wannan wahala ce. To wannan ita yake nufi da ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya kuntata muku, sai a ce sai kun yi wannan keke da keken, domin keke da keke wahala ce. Yawa, to Allah kuma ɗaukaki ya so mu da sauƙaƙawa ne, shi yasa bai wancan abun ba. Shi yasa ce li'annahum yawa ala wajhi la yadurru bil yatama, a ci tare da su kaɓaki guda, tukunya guda, ta fuskar da ba za a cutar da su ba. Li'annahum ikhwanukum, domin ku su ƴan uwanku ne. Wa min sha'anil akhi mukhalatatu akhihi, yana daga cikin sha'anin dan uwa kuwa ya ca kuɗi da dan uwansa ya hulɗa da shi ba tare da wata wahala ba. Wal marji'u fi dhalika ila niyyati wal amal, asalin abin da ake lura da shi, marji'in komai inda zaka koma a wannan babin shine niyyarka da kuma aikin da kai. Yau ya zama niyyarka mai kyau ce. To sai ya ce faman alima Allahu min niyyatihi, duk wanda Allah ya san a niyyarsa annahu muslihun lil yatimi, so yake ya gyara dukiyar marayan nan ya kula da shi sosai, lam yakun alaihi ba'sun. Inan ya ce wa laysa lahu tama'un fi malihi, ba shi da kwaɗayi a dukiyar wannan maraya. Falau dakhala alaihi shay'un, da a ce wani abu ya shiga gare shi min ghairi qasdin, ba tare da nufi ba, lam yakun alaihi ba'sun, to ba komai. Kuma tausayi na Allah. Ma'ana in dukiyar marayar ta shigo cikin taka a wannan cakudin da za a yi a ci abinci tare da sauransu, dole a cikin 'ya'yanka wani zai ci daga cikin inda keke keke da za keke da keke za a yi a ware abincin da marayan shi kadai a gidanku, ku kuma ku tara shi kadai. Misali kun ga ku 10 kenan. In aka yi abincin mutum 10, tabbas ne cewa abin da mutum ɗayan nan marayan nan zai ci, gashi la Allah yaro ne ƙarami, abin da zai ci ba mai yawa ba ne, kuma an haɗa da dukiyarsa an siyo kayan abincin. Wannan ya nuna kenan dole zai zama ka ci daga cikin wani abu na maraya, ‘ya'yanka sun ci daga cikin wani abu na maraya. To wannan ba laifi, muddin ba da niyyar zalunci aka yi ko kuma an angiza dukiyar marayan ta yi yawa a cikin taku, ko kuma kun koma ma tasan kuke cinyewa sai ta kare kuma a zo a zuba ido ba. Don haka kullum komai yana koma ne zuwa ga mai niyya da kuma yadda ka aikata abu. Yawwa, to sai ke cewa wal marji'u fi dhalika ila niyya, wa faman alima Allahu min niyyatihi annahu muslihun lil yatimi wa laysa lahu tama'un fi malihi falau dakhala alayhi shay'un min ghairi qasdin lam yakun alayhi ba's. Wa man alima Allahu min niyyatihi, wanda ku Allah ya sani daga niyyar mutumin anna qasdahu bil mukhalatati, abin da yasa ya ce a cakuɗa dukiyarsa da ta maraya su zama tare shine at-tawassulu ila akliha wa tanawuliha, dan ya same ta ne ya damƙe ta ta zo hannunsa ya cinye, wannan shine buƙata. Fa dhalika alladhi harija wa athima, wannan shine ya shiga cikin haraj, wahala da kunci kenan da tsanani da laifi da kuma zunubi. Mun gane wannan? Wal wasailu laha ahkamul maqasidi, ya ce su kuma hanyoyin cimma buri hukuncin su hukuncin maqasidin ne, abin da kake so ka cimma burin ne. Wannan wata ka'ida ce ta malaman a fiqh, alwasailu laha ahkamul maqasidi. Me ake nufi? In kana nufin a mu'amalar da za ka yi da maraya, zan ba da misalin da wannan saboda a cikinsa muke, ba sai mun tafi wani gu ba. Dukiyar maraya da ka zo ka haɗa tare da taka, abin da ke cikin zuciyarka shine kada ka batta ta lalace, shi yasa ka kawo ta cikin taka don ka gyara ta, don ka kintsa ta, don a kula da ita. To wannan wasilar da ka bi Ita ce mai haɗa ta tare da taka. To wannan wasilar hukuncinta ɗaya da manufar taka. Manufarka mai kyau ce, to wannan wasilar ta cakuɗawar ita ma mai kyau ce, baka da laifi. Amma idan manufarka ita ce ka cinye, to wannan cakuɗawar da kai, wadda ita ce wasilar da ta kai ka kai wancan abun, to tunda wancan haramun ne manufar, to hanyar da aka bi wajen cimma manufar ma haramun ce. Don haka a haka kuma a komai na rayuwarmu, duk manufarka da kake so ka cimma, to hanyar da za ka bi, in ana so a san hukuncinta haram ne ko halal, sai a duba me kake so. In kana son alheri, to hanyar da ka biyo ma sai a ce ita ma alheri sai halal ce. In sharri kake so da wani abu, sannan ka zo ka sa wata hanya da za ka bi ka samu wannan abun, to hukuncin wannan hanyar da kake takawa ɗab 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 ka bi ta don ka kai ga can, hukuncinta shine haramun, saboda wancan ɗin da kake so ka kai haramun ne. Ina jin an gane. Yawwa. To shine sai yake cewa, ya ce wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala jawazi anwa'il mukhalatati. A wannan aya akwai dalili akan halaccin nau'o'in cakuɗi da juna da haɗa dukiyar juna fil ma'akili wal masharibi, wajen abin da za a ci ko abin da za a sha, wal uqudi, da kuma alƙawurra da kullace-kullace ko yarjejeniya a cinikayya, auratayya da makamancinsu. Duk abin da za a yi mu'amala, ana lura da waɗannan abubuwa da dama sun halatta a ciki. Me ke nufi? Ma'ana kun ga wannan ayar, tunda ta ce mana Allah subhanahu wataala a cikinta ya ce ya halatta mu cakuɗa da dukiyarmu da ta maraya, ai wata ƙofa ce ta samu nau'o'in mu'amaloli daban-daban daban da za ku cakuɗu da juna ku yi tare da juna sun shiga ƙarƙashin wannan, sun halatta. Sai ma'ana abin da za a duba a cikinsu shine duk kasuwancin da za a ƙulla, duk yarjejeniyar da za a ƙulla, duk zamantakewar da za a yi, ana duba manufarta. In alheri za ku ƙulla, to abin da za ku yi halatta. In sharri za ku ƙulla, to bai halatta ba. Kaga wannan wata ƙofa ce ta fiqihu mai faɗi da ta sauƙaƙe mana abubuwa da yawa na addini, da kasuwanci da mu'amaloli suna sauƙaƙa. Kuma dama kamar yadda muka sani, abubuwan mu'amaloli asalin su halal ne sai abin da nassi ya zo ya haramta. Ai kun san wannan, mun sha magana a kansa cewa al'aslu fil ashiya fi babil mu'amalat shine mai al'ibaha. Ma'ana duk abin da ba ibada ba ce, duk abin da ba ibada ba asalinsa halal ne, sai dai suna istithna'in al'abda. Ma'ana abin da ake nufi da abda shine mata, farjin mace misali. Wannan asalinsa sai ka nemi ɗaurin aure, ba haka kawai duk matar da ka gani ka ɗauka ba. Amma duk abin da ba wannan ba a cikin mu'amaloli ya halatta, sai idan an samu nassi da ya ce abu kaza haram ne. Kun wannan sauƙi ne a shari'a. Amma duk abin da yake ibada ce, za a bauta wa Allah a samu lada, to asalinsa haram ne sai abin da Allah ya ce a bauta masa da shi. A nan bidi'a take shigowa. Mun gane, duk abin da Allah bai ce a bauta masa da shi ba, to ya shiga cikin haramu. Don haka in kana so ka bauta wa Allah da wani abu ka samu lada, sai ka bincika Allah ya ce ka bauta masa da shi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bauta wa Allah da shi, to sai ya zama ibada karɓaɓɓiya. In ba haka ba kuwa ta zama bid'a. Don haka asali a babin ibada haramu, sai abin da Allah ya ce a bauta masa. Asali a mu'amala, ci da sha, kasuwanci, komai halal ne sai abin da yake haram. Kaga kenan ita ko haram in ba nasi aka samu ba, ba ka samun a haramta abu sai idan ta hanyar kiyasi, kiyasin kuma da ya cika sharuɗansa kamar dai da malamai suka sani. Mu ci gaba don ina so mu karasa wannan tafsirin waɗannan ayoyi. La ilaha, ba zai isa ba kenan. Tayyib. To ya ce wa hadhihi al-ayatu, fi hadhihi al-ayati dalilun ala jawazi anwa'il mukhalatat. Ko karanta larabcin za mu, ina so mu gama ta ne. Yawa, fi al-ma'aki wal masharib wal uqud wa ghayriha. Yace wa hadhihi ar-rukhsatu lutfun min Allah, wannan tausasawa ce daga Allah, wa ihsanun wa tawsi'atan ala al-mu'minin, da kuma kyautatawa da kuma wato budadawa akan musulmi a mu'minai. Yace wa illa falau sha Allahu la'anatakum, kamar da Allah ya ce da Allah ya so da ya kuntata muku, ai shaqqa alaikum bi adamin rukhsati bidhalika, ya zama cewa bai baku a rangwame ba, fataha faharajtum, sai ya zama cewa kun shiga kunci, wa shaqqa alaikum wa athimtum, sai wannan ya tsanani, in kun shiga kunci zai muku tsanani, in ya muku tsanani ko za ku saba wa Allah. Shine ma'anan wannan. Yau ya sai ce inna Allah azizun, Allah maɗaukaki mabuwayi ne, ai lahul quwwatul kamila wal qahru li kulli shay'in walakinahu ma'a dhalika Hakim. Allah mai ƙarfi ne, komai nasa yana da iko a kansa, amma kuma a cikin komai da yake yi akwai hikima. La yaf'alu illa ma huwa muqtada hikmatihi al-kamila.
Ba abin da yake aikatawa sai da hikima. Duk abin da kaga Allah ya to akwai hikima. Wannan sabanin abin da Asha'ira suke cewa Allah yana yin abu ne kawai ba hikima. Yawwa, wa inayatihi at-tamma fa izzatuhu la tunafi hikmatahu, buwayarsa ba ta kauda a hikimarsa. Fala yuqalu, ba a cewa innahu ma sha'a fa'ala wa faqa al-hikmata aw khalafaha. Ba, wannan kuskure ne a ce ai duk abin da Allah ya ga dama kawai yake, kamar da su suke cewa wai idan Allah fa ya ga dama zai iya sa mai da'a a wuta, wai komai yana yi ne ba ruwansa da wata hikima. Haka fa wannan masu aqida Asha'ira haka suke cewa, in ya ga dama kuma zai sa masu sako ya sa su a aljanna duk aikin da suka aikata. Kaga wannan ba daidai ba ne. Bal yuqalu inna af'alahu wa kadhalika ahkamuhu tammatu li hikmatihi, tabi'atun li hikmatihi, fala yakhluqu shay'an abathan, bal la budda lahu min hikmatin arafnaha am lam na'rifha. Wa kadhalika lam yushri' li ibadihi shay'an mujarradan an al hikmati, fala ya'muru illa bima fihi maslahatun khalisah aw rajihatun, wa la yanha illa amma fihi mafsadatun khalisatun aw rajihatun litamami hikmatihi wa rahmatihi. Wannan ƙarshen abin da ya ambata mana kenan, yana nuna mana je hikimar Allah subhanahu wataala. Duk abin da kaga yayi ko duk abin da ya ce halal ne, to ko dai maslaha ce kammalalliya ko kuma rajiha tafi mafsadar. In kuma aka haramta abu, ko ya zama mafsada ce gaba ɗaya ko kuma mafsadar da take ciki tafi maslaharsa, shi yasa ya haramta. To Allah maɗauki samu dace, Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.